Talakan Mutum, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Ko da za ki rabu da ni, ya kamata ki fara jin ta bakina kafin ki tafi. Ban san kowace irin zuciya ba ce a ƙirjinki da baya rabuwa da azabtar da ni. Ya kamata ki tausaya min haka. Shekara 2 kenan tun sanda na yi tozali da ke zuciyata bai ƙara hutawa ba. Ban son yawan magana, sai da na haɗu da ke. Na sadaukar da abubuwa masu dama saboda ke. Shin ban cancanci ki saurare ni ko na yau ba? Muryar shi ya bayyana ɓacin ran da ke cin shi a zuciya. Tabbas wayar da kika ga ina yi ba ƙarya ba ce. Wayata ce lokacin da na je Lagos kuɗin aikin da na samu shine na saye ta saboda ajiyar kuɗi. Niyyata idan buƙatar kuɗi ya tasan min sai na sayar kamar yanzu da Baba ya ce na turo. Shi kuma maganar da na ji kana faɗan na boss fa, kai boss ne. Sannan turancin da na ji kana fitarwa kamar baƙon America, daga ina ka samo shi? Murmushi ya yi, don ya san yau ya san mai raba shi da Nadi sai Allah. Tafiyar da na yi, to cikin ƙungiya muka tafi, kuma ni ne shugaban ƙungiyar. Wani daga cikin abokin tafiyarmu ya yi laifi shine yake gardama. Na kore shi ya ƙi tafiya, shine kika ji ina wannan maganar. Turanci ko, ke ma ai kin iya irin nawa. Ba wani, wannan turancin ba irin na ƙasarmu ba ne. Ni sai ka faɗa min yadda aka yi ka iya shi. Na faɗa ina hararan shi. Zauna tunda kin huce gimbiyata, sai ki fi gane yaren. Sai da na gama shan ƙamshi na sannan na zauna inda nake zama idan ya zo hira. Kin san yadda nake son ki kuwa? Kar ki ƙara hana ni jin muryanki, domin kwana biyun nan ji nake duniya ta ba daɗi. Gara ki min duk hukuncin da kike so akan ki ƙaurace ma ganin idona. Murmushin jin daɗi na yi, saboda ina matuƙar jin daɗin yadda baya gajiyawa da furta min kalmar so. Ko ya kula ina jin daɗi ne, shi yasa baya gajiya da furta min. Kin san wannan abokin nawa Hamza? Ya tambaye ni. Kai na gyaɗa. Wani abokin shi ne wanda nake ma laƙabi da Bita Zaizai. Don kullum idan zaka ga Faƙiri to sai ka gan shi tare da shi, baya da wasu kaya kullum sai baƙaƙen coat. Baya magana sai da Turanci. Da farko tare suke zuwa da Faƙiri, sai ya tsaya ɗan nesa da mu, kuma baya min magana. Ina mishi kallon mai girman kai, da na nuna bana son ganin shi yasa Faƙiri ya bar zuwa da shi. Zama tare da Hamza yasa nake ɗan jin Turanci, saboda shi ba a nan yayi karatun shi ba, kawun shi ya biya mishi kuɗin makaranta a Malaysia. Shi yasa kike jin ina ɗan taɓa Turancin. Amma gaskiya harshenka yana da saurin ɗaukar yare. Wai, wa ya ga Faƙiri a ƙasar waje? Na faɗa ina sakin dariya. Shi ma dariya ya yi, tare da zama. Za mu je insha Allah matar Faƙiri. Turo baki na yi. Ni wallahi ba matar Faƙiri ba ce. Faƙiri baya da wata matar insha Allah sai ke. Don cikin satin nan iyayena za su iso daga garinmu. Wannan ranar ba ta wuce ba sai da Faƙiri ya goge duk ɓacin ran da ya haddasa min na kwanaki 3. A kwana a tashi ba wuya a wurin Allah. Sai gashi mun cinye sati ɗaya har wata ɗaya. Dangin Faƙiri ba wanda ya zo. Tun ina jin kunyar mishi magana har ya kai na tambaye shi. Ce min yayi in yi haƙuri. Halin babu ne ya sa ba su iso da wuri ba. Saboda kuma nisa, sai sun tanaji guzuri mai tsoka. Dawowa daga labari. Wannan shine takaitaccen tarihi na tare da Faƙiri. Na faɗa ina ɗago kaina na kalli Bili da take kusa da ni. Sahiba ta saukar da ajiyar zuciya. Lallai Nadiya na jinjina miki na tsawon shekaru da kika jure tare da Faƙiri. Yanzu kina nufin Faƙiri baya ɗan miki irin kyautar nan na masoya? Kuma idan ya zo hira sai kin roƙa sannan ya baki 500? Tabɗijam, gaskiya ba zan iya wannan rayuwar ba. Bili ta ce, baki san wani ƙarin abin haushi ba. Baya iya tsinana mata komai sai baƙin kishi. Daidai da ɗan yaro idan namiji ne baya ƙaunar ya ga ta raɓi inda take.
Ƙawayenta duk ya raba ta da su. Wai bai yarda da tarbiyyarsu ba, sai ni cingom. Wannan dan ya san bai isa ya raba mu ba ne. Ɓata rai na yi. Haba Bili, cin fuskar ta yi yawa, duk son kuɗina. Ina son faƙirina. Kin ji ba? Ba na faɗa miki ba? Kamar wanda ya mata asiri? Ba ta ƙaunar ka kushe shi, amma ita ba kalar da zagin da ba ta mishi idan halin nata ya motsa. Hararanta na yi. Sahiba tana yi mana dariya na ce, na ji dai, mu tashi mu yi sallah, tun ɗazu aka idar. Kuka ne nake ta rusawa tun yammacin jiya, bayan wucewar dangin faƙiri da suka kawo kayan gaisuwa da sa rana. Ba abin da yake ƙara min baƙin ciki sai idan na kalli kayan da suka kawo wai na saka rana. Turmin roba-roba guda biyu, sai hijab kala ɗaya, takalmi guda ɗaya, sai tsirarun kayan shafa, wanda ya haɗa da kwalban basilin da hoda 'yar 500 da jan-baki kala biyu. Su kenan cikin baƙar leda. Wayyo ni, ya zan yi da wannan abin kunyar da faƙiri ya jawo min? Duk yanda nake fasalta shi da faƙiri, ashe ya fi nan. Ko iyayen shi da suka zo kawo kayan da ka gansu ka san daga ƙauyen ƙayamas suke. Kin san Allah, idan baki kama ma mutane baki ba ranki sai yayi mummunan ɓaci. Ke wace irin shaiɗaniya ce? Kullum sai na faɗa miki, rabon mutum baya taɓa kuskure shi. Ki yi fatali da shuɗaɗɗiyar rayuwarki ta da, ki kama ta zahiri. Don Sale shi ne zahirinki yanzu. Duk wani hange-hangenki da burin son auren mai kuɗi, idan Allah bai yi za ki auri mai su ba, ba yanda za ki, sai dai ki sa ma zuciyarki wahala. Mu dai kullum muna roƙon miki Allah ya zaɓa maki mafi alheri a rayuwarki, kuma har gobe ba za mu fasa ba. Idan Salen shi ne alherinki, Allah ya tabbatar. Mama, yanzu ke baki ga abin da faƙiri ya aikata min ba? Ta yaya zan iya nuna ma ƙawayena wannan kayan? Ba ƙaramin zubar min da aji ya yi ba. Ni wallahi ina tsoron ranar da zai kawo lefe. Na ƙarasa faɗa ina sakin sabon kuka. Baki ta riƙe cikin mamaki. Eh, lallai Nadiya. To, gaba ba aji zai zubar miki ba. Makarantar zai kwaɓar. Idan za ki shiga hankalinki ki shiga. Don malam ce musu ya yi, kar su wahalar da kansu wurin yin lefen. Tare da sakar min labulen ta juya. Allah ya yi, ni da ba na son kwalliya da ado, sannan ƙamshi. Ba komai ke ƙara min baƙin ciki da faƙiri ba, sai idan na tuna duk sauna da girke-girken zamani ba zan samu daman yi ba a gidan aurena. Shi yake sa wani lokacin na ji kamar na rabu da faƙiri. Idan na yi wani tunanin kuma, idan na rabu da shi wa zan aura, tunda yanzu bana da wani saurayi. Kin dai ji abin da na ce, kar ki kuskura ki takura shi akan abin da baya da shi. Duk inda ƙarfin shi ya tsaya, to ki karɓa ki gode mishi. Mu albarka muke so a aurenki, ba shirgin kaya ba. Baba da ya dawo, ganin yadda fuskata ta kumbura da kuka yake min nasiha. Insha Allah Baba, zan kiyaye abin da ka ce min. Allah ya yi miki albarka tare da 'yan uwanki, ya albarkaci rayuwarki, ya kare ki daga sharrin duk wani abin ƙi, mutum ne, aljani ko dabba. Ya nisantar da ke daga sharrin mummunar zuciya. Allah ya zaunar da ke lafiya a ɗakin aurenki, ya baki ɗiya waɗanda za su ji ƙanki. Allah ya yi miki albarka. Allah ya yi miki albarka. Wata 2 na sanya bikinki, sai ki fara shiri. Duk abin da kike buƙata daidai rayuwarmu, na ba mamanki kuɗi, ku ɗan fara siyayya. Tashi ki je ki kwanta, dare ya yi, kar na ƙara samun labarin kina kuka. Russunawa na yi, na gode Baba. Allah ya ƙara arziki mai albarka. Abbas, gaskiyar magana nake son ji daga gare ka. Na gaji da wannan ɓoye-ɓoyen da kuke da abokinka. Shi ya zo ya ce min yarinyar da yake nema an ce ya turo, kuma ya ce ba wanda za su je sai kawun shi Labaran tare da gwaggwannin shi. A sani na Suleiman baya haɗa aikin shi da su, sannan ko kayan auren bai nuna min ba, jin labarin an kai kawai na ji. Anya akwai gaskiya tare da ku kuwa? Kamilalliyar dattijuwa Hajiya Hauwa ke maganar cikin natsuwa.
Sosa kai Abbas ya yi cikin rashin gaskiya. Allah Ummi, ba wani rashin gaskiyar da muke shiryawa. Kawai dai surukar taki ta musamman ce. Shi yasa komai nata ya fita daban. Girgiza kai ta yi. Allah ya dai ya sa ba wani tsiya kuka shirya ba. Don ni neman auren na Suleiman na saba da shi rigi-rigi, sai aure ya zo daf ya ce ya fasa. Ummi, kar ki samu damuwa, wannan karan sai kin sha mamaki. Sau nawa kuwa kuna bani mamaki? Ai na yi alƙawarin saɓa mishi idan na sami labarin akasi a cikin wannan auren. Wayar shi ce ta yi ƙara. Duba wayar ya yi, ganin sunan da ke yawo saman wayar ya sa ya kalli ɓangaren Ummi. Haɗa ido suka yi. Kallon da ya ga Ummi tana mai ya sa ya yi niyyar kashe wayar. Ba kiranka ake ba? Abbas, ɗauka mana. Ganin ba yanda zai yi ya sa ya ɗauka. Cikin kamilalliyar muryar shi da sanyi ya ce bayan ya yi sallama, "Ina ka shiga? Don wulaƙanci ina kiran ka kayi banza da ni?" Banza, kai sau nawa na kira ka, ka ƙi ɗauka. Sai ni don ka kira ni sau ɗaya? Tsaki ya yi. Mai yasa ka kira ni ina tare da Nadi? Kana son ɓata min shiri ne? Sannu sarki mai Nadi. Idan baka shiga hankalinka ba, wata rana sai ka ganni kwaran wurinta, sai na ga ƙaryar ɓoyo. Da ko ka ci ubanka ranar. To ya kake, ya su Umma? Ya ake ciki akan maganar mutanen nan? An daidaita komai, ba sai ka zo ba. Daman Jamis ne ya so bamu matsala, amma yanzu komai ya yi daidai, don shi ma ya shiga hankalin shi. Daga nan suka ci gaba da magana akan harkokinsu. Kallo na yayi sama da ƙasa. Tsaki yayi tare da juyar da kai. Ki koma gida, daman baki yi shirin zuwa na ba. Riƙe nake da kwankwaso tsaye gaban shi, sai jijjiga nake. Don yau a shirye na fito, shi yasa don na ƙara ɓata mishi rai na sako riga daban zani daban na yafa mayafi saman kafaɗata. Idan ba ƙarya na yi ba, har warin zufa nake saboda yau mama na hutar da ita, ni na yi aikin gidan gaba ɗaya. Kuma ba yanda mama bata yi ba akan na yi wanka na ƙi saboda wannan shirin nawa. Hararen shi nake sama da ƙasa. Daman jiran ka nake, kuma ba sai ka ce ban so zuwanka ba. Wancan kayan da kuka kawo kamar na tsohuwar bazawara. Wallahi ka sani na fi ƙarfinsu. Idan baba ya ce ka yi daidai, ƙarfinka shine za ka kawo min wa'innan kayan. Dariya kake so ƙawaye na su min? Kuka na fashe da shi. Nan take ya ruɗe, duk da ba kasafai ake gane halin da yake ciki ba. Subhanallahi, yi shiru Nadi, bari na miki bayani. Cikin kuka na ce, ba bayanin da zaka min bayan ka gama sawa na ji kunya? Insha Allah ba za ki taɓa jin kunya ba, sai dai wasu su sha sha'awarki, ki burge su. Katse shi na yi, ba wani haka, kullum kake cewa zan yi alfahari da aurenka. Ashe daɗin baki ne, tun da gashi tun yanzu ka fara wulaƙanta ni. Kai ya dafa cikin rasa yadda zai shawo kaina. Saurare ni Nadi, kyawawan tanadi nake miki. Ai kin ga wa'yancan kayan su kawu suka kawo, amma insha Allahu idan aka kawo lefen sai kin yi farin ciki mai yawa, don ba ƙaramin tanadi na miki ba. Da gaske kake? Limshe idon shi yayi ya buɗe su a kaina. Ƙwarai da gaske, don a kanki ba nake duk wani neman kuɗi. To mai yasa ba zan kashe maki su ba? Farin ciki ne ya kama ni. Wani lokacin nakan rasa mai yasa na kasa rabuwa da faƙiri duk wulaƙancin da yake min. Sannan wani bin faƙirin akwai jin kai da ƙasaita kamar wani ɗan masu dashi. Idan yana sha min ƙamshi sai in ta mamaki. Ga son tsafta, ƙarya ne ban taɓa ganin faƙiri cikin mugun yanayi ba. Kullum tsaf kake ganin shi cikin ƙamshi. Duk da kayan gwanjo yake sawa amma a wanke a goge tsaf kake ganin shi. Wannan abubuwan nashi shi ke ƙara min son shi. Wannan kenan. Bayan kwana 2, na rantse miki da Allah Nadiya, ina miki tsoron auren faƙiri. Don ba wani abu zaki tsinta ba sai baƙin ciki. Bili ta faɗa cikin jin haushi bayan gama kallon kayan sa ranar da faƙiri suka kawo. Tagumin da na yi na cire, To ya zan yi, Bili? Ina son shi. Kuma ban isa na ce ma Baba na fasa auren shi ba. Tsaki ta yi. Tun farko laifinki ne. Sanda nake faɗa miki ai kunnen uwar shegu kika yi da ni. Sai yanzu da kika fara gani? Ɓata fuska na yi. Ni yanzu shawara na kira ki yi ta yadda zan ɓullo ma wannan al'amarin. Ya ko za mu yi? Sai dai mu zura ma Allah ido. Kina ganin wata 2 Baba kawai ya sa bikin, wanda tsawon shekara 2 ana jiran shi. Kina ganin a wata 2 kawai zai taɓuka wani abu? Shawaran da zan baki kawai, ki buɗe mishi wuta. Kar ki tsaya mishi saku-saku. Mu zo mu sha kunya. Don yanzu kan ba wanda za mu iya nuna ma wa'innan kayan. Wannan kalamin na Bili shi ya ƙara tada min hankali tare da cin alwashin bana ƙara yadda da daɗin bakin Faƙiri. Suleiman, ba ka ganin wannan karon za ku samu matsala da ita? Ni fa wannan al'amarin ya ishe ni, kuma ya kamata ka kawo ƙarshen shi haka. Kaka ce ke magana da Sale cikin rarrashi kamar wani ƙaramin yaro. Murmushi ya yi, kar ki samu damuwa kaka. Duk wani bori nata na shirya mishi. To Suleiman, Allah ya taimaka. Ni dai roƙon da zan maka, don Allah kar ka tsananta mata. Wallahi tausayi yarinyar ke bani. Lalle kaka, baki san halinta ba ne. Zuma ce ita sai da wuta. Yanzu haka kullum da abin da take kirana da shi na rigima. Kar dai ka kuskura ka biye mata, don laifi kan ka mata shi. Murmushi kawai yayi, don kaka ba za ta gane halin da suke ciki ba da wannan 'yar darun tashi, Nadiya. Tsawon kwana 3 kenan ba Faƙiri ba labarin shi. Kamar ya san tanajin cin mutuncin da na mishi. Duk kiran wayar da nake mai ko sau ɗaya bai ɗauki kiran ba, kuma bai kira ni ba. Mamaki ne ya kama ni, don tunda muke da Faƙiri bai taɓa kwana 3 bai zo gidanmu ba, sai idan ya yi tafiya ne kawai. Tun ina jin haushi har na fara tunanin lafiya yake. Tuni na yi watsi da shawarar Bili, na fara nazarin yadda zan samu fita daga gidan don in samu labarin Faƙiri. Motoci ne ƙirar zamani suke falla gudu saman titi. Daga ganin kalar motocin ka san mai shi ya ci ya tada kai. Laptop ne a saman cinyar shi, sai sarrafa ta yake da sauri cikin ƙwarewa. Abbas ne ya katse masa zaman shirun da suke cikin motar. Mutanen nan ba ƙaramin raina mana hankali suka yi ba. Tsaki ya sake cikin jin haushi. Bai ɗago kanshi daga abin da yake ba ya ce, menene abin jin haushi? Suna da gaskiyarsu. Yanzu mutanen duniya ba abin yarda ba ne. Kai kake ganin haka, amma ni na san da biyu suka yi hakan. Sun zata wannan karon ma ba za ka halarci mitin ɗin ba. Ɗago kan shi da yayi ya sa na saki baki ina kallon wanda ya ɗago kai. Ba kowa ba ne face Sale Faƙiri. Murmushin shi mai sanyi ya sake, wanda ya ƙara fitowa da tsantsan kyawun da Allah ya bashi. Cikin kyawawan shiga, kulle laptop ɗin yayi ya kalli Abbas yana shirin magana. Wayar shi mai ƙirar Tecno, 'yar ƙarama ta ɗauki ƙara. Kallon inda ya ajiye wayoyin yayi. Nan ya ci karo da manya-manyan wayoyi har guda uku. Wannan ƙaramar ita ce ta huɗu. Sai da ta gaji da ƙara ta tsaya sannan ya kashe ta gaba ɗaya. Dariya Abbas ya yi. Haba Malam Faƙiri. Ya dai da kashe ma Gimbiya waya, halan ka haɗa wani cakwakiyar ne? Sai da ya gama danne-dannen shi a ɗayar wayar sannan ya maida ta ya ijiye. Idan har ka ga Nadi ta kira ni, to ka sani wani darin ne za ta sauke min. Ni kuma ban shirya mata ba yanzu. Suleiman, maganar gaskiya yanzu kana nufin haka za a yi bikin naka? Salam ba wani shagali? Ka san idan su Bashir suka samu labari ba ƙaramin haushi za su ji ba. Abbas ya faɗa cikin serious. Kamar yadda na faɗa maka, har yanzu ina kan bakana. Ko gobe ne ɗaurin aurenmu, ita ma ta biyo sauran, ina iya haƙuri da ita. Ya faɗa yana lumshe ido. Cikin mamaki Abbas ya ce, kana nufin duk son da kake mata? Kar ka manta, shekara 2 ka kwashe kana dakon soyayyarta. Buɗe idanuwan shi da suka canza kala yayi ya zuba ma Abbas su tsawon seconds 10. Tabbas ina mata mahaukacin so.
Amma hakan ba zai hana na hukunta ta da hukunci mafi tsauri a rayuwarta ba. Nadi, Nadi, komai nata na daban ne. Da kyau Majnun, yanzu menene shirinka na gaba don lokaci fa ya ƙure? To masu sauraro.